Waɗannan abubuwa, wallahi, wallahi, ba ƙaramin mutum ne ke riƙe sunna ba. Wallahi, wallahi, ba ƙaramin mutum ne ke riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Wannan zan faɗa in rantse, in sake rantsewa, ba ƙaramin mutum ne ke riƙe sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya idda shi ba. Wani ya zo ya ce ma Annabi, "Ya Rasulallah, inni uhibbuk." Yace, "Tuhibbuni? Ij'al li nafsika tijhaha." Yace, "Kana so na?" Yace, "To ka sanya fatara mashiga ne a wajenka." Look, mutum ne yana yin karatu, amma ya ɗora mai biyansa wani daban ne, ba Allah ba. To gashi nan, ai tawataratil ayatu, la as'alukum min ajrin.
In ajri illa ala Allah.
Duk annabawa abin da suke faɗi, a cikin abin da nake faɗin nan, ban fa tambayan ku lada, ladan nan daga Allah zan same shi. Ku tuna kalman as'alu.
La as'alukum min ajr.
Kun gani da ya ce la as'alukum, ku tuna meye as'alu. Tun ba a baka ba ka je kana tambaya, baka jira a baka. Gadaran kai mai wa'azi ne, ka je kana tambaya, ba wa'azi ba ne, sa'ili ne, ko kuma a kira shi shakhas. A kai fi sabilillahi kake yi, shi ma mai arziki fi sabilillahi yake. Dan me ba a barin kowa ya tafi akan mashi'a na Allah? Na je na yi wa'azi, sa'an nan washe gari na yi sammako zuwa gidanka. Na maka aiki, biya ni. Kada ya kasala. Wanda ko zai yi dun wani ya ajiye, wanda zai yi dun wani abu har yanzu ya ajiye. Ni alal hakika, aksu ma ya amalu ba'dul ulama, sun kuyan abin da wasu malamai suke yi. Ni ina aiki na, na kama wa'azi, na bar aikin. Wani ko yana nema a je a bashi aiki don yana wa'azi. Look, aksu ma abin nan makan. Don haka ne a nan, ban sani ba ko akwai tambayoyi kaɗan, ba mai yawa ba. Alwaktu abin nan.
Kaɗan ne ƙwarai.
Eh, kaɗan ɗin za ka karanta.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya yana cewa, idan mutum yana jin girman kai a cikin zuciyarsa, ya kuma ji an yi bayani a matsayin yadda matsayin girman kan yake, yayi yayi ya rabu da wannan, yaya zai yi, wace addu'a zai yi don ya rabu da girman kai?
Ha, in dai mutum ya fahimci shi mai girman kai ne, to ji nake yi ya rabu da shi kenan. Mai girman kai bai san shi mai girman kai ba, sai dai mutane ne suke kukansa. Ina son ku fahimci haka. Inda ya yi tambaya akan wani ne, to ina gaya masa remedy, amma in a kansa ne, duk sai mu koma wani amsa da aka ce, wani ya ce, "Yaushe zan san ina aiki mai kyau?" Sai aka ba shi amsa, lokacin da ka san kana aiki mai muni. To shi kenan. Mene?
Akalla Hausawa da za su a fahimtar ka da kace ka yi wata fahimta kaɗan ne a fahimtar ka wasu za su shiga aljanna.
Eh, ai wasu ne ce, kuma dole ne wasu ne. Ba wani canji a gayi, wasu ne. To tun da aka ce wasu, to har yanzu wasu ne, ba duka ne za su shiga aljannan ba. Ina so in gaya maka wani abu. Ku gano meye kalman Hausawa. Shehu Usman yana ce biladi Hausa. Da ya zo faɗan biladi Hausa, bai ware kasan Bare-bari ba, bai ware kasan Fulani ba, bai ware kasan wani a cikin arewa ba. Amma ni na iske wani malami, amma tole jongi Fulani. Sai ya ce, "Allah hokku en aljanna." Sai mutane duk su ce, "Amin." Sai laaruɓe ginnaaɓe, ɗume yiite nyaamata? On fuu mon on mbi'i amin. On vo'inta kuugal. On rewata Allah. On wari on mbi'i on nasta aljanna. Ɗume on to nyamdu yiite? To, wani tolejo ne, in ka san tolejo zai yi fiye da haka. Kalman Hausa kada ta dame ku, ku je ku karanta biladi Hausa. In an ce biladi Hausa, kada ka yi tsammanin Hausan nan don an ce kalman Hausa su ne kawai ake magana. Hausa duk a inda Shehu Usmanu ya yi ruling, to ana kiransa biladi Hausa. Ina son ku fahimci wannan. Ni na ɗauka an san.
Alhamdulillah. Mun saurari wa'azi daga bakin babban baƙonmu wanda yake, ko da yake za mu ce baƙo, amma ɗan gari ne a nan. Alhamdulillah, muna fatan Ubangiji Allah ya taimake mu da abin da muka ji, ya zama mun ji mun kuma fahimta. Allah ya sanya alkhairi kuma Allah ya biya mu.